نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 8 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 2 ga watan 7 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine kaset na 666 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa domin da awarsa. Allah ina nufin malaji kanshi, Allah kuma shige mana gaba ya samu kare lafiya. Muna cikin kitabu zakati, babu bayani anna sadaqata wiqayatun minan nari walau bi shiqqi tamra. A wannan babi mun kanta hadisi na ɗaya, mun kanta na biyu ma ko? To bar mu tashi kan hadisi na biyu a wannan babi din. Imam Muslim ya ce qala haddathana Ali bin Hujr Sa'di wa Ishaq bin Ibrahim wa Ali bin Khashram. قال ابن حجر حدثنا, وقال الآخران أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن خيثمة عن عدي بن حاتم قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. زاد بن حجر قال عمش وحدثني عمرو بن مرة عن خيثمة مثله وزاد فيه ولو بكلمة طيبة. وقال إسحاق قال الأعمش عن عمرو بن مرة عن خيثمة. إمام مسلم يتي حدثنا علي بن حجر، مال علي بن حجر بام حديثي السعدي، shi kuma ya ce wa Ishaq bin Ibrahim, ya ce kuma wa Ishaq bin Ibrahima, da mal Ishaq ibn Ibrahim wanda aka sani Ibn Rahawayh kenan, wa Ali bin Khashram, da Ali bin Khashram. Malaman guda uku na Muslim, ɗaya sai ce kala Ibn Hujr, Ali ibn Hujr sai ce wajen sigatul ada'i wa tahammul din kenan ko, sai ce haddathana, ya amfani da kalmar haddathana allati asrahul babi kenan. Wa qala al-akharani, su biyun kuma da Ishaq bin Rawiya da Ali bin Khashram sai suka ce akhbarana, suka amfani lafazin akhbarana da lafazin haddathana da lafazin akhbarana a babi na musalul hadis, duka suna fa'idantar da ittisali, suna fa'idantar cewa eh, wanda ka ba da labarin gare shi ka ji ga wajen sa din. Sai dai sami'tu ita ce ta kowane karara, sannan mai baita sai haddasana ɗin nan da haddasani da wayannan, to sai kuma akhbarana din. Ina fatan wato duk mutum yana nuna maka matakan da ake bi wajen tantance maganar ne tukuna. Ina fatan fahimta. Kekirkewa na ji ga wani ko bai ji ba. To suka sai suka ce a qala akhbarna Isa bin Yunus, duka sun samo daga Isa bin Yunus. Qala akhbarna Amash.
A'mash ce ya ba mu hadisi an Khaythama da Khaythama an Adi bin Hatim daga Adi dan Hatim. Kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma minkum min ahadin, ba wani ɗaya daga cikin ku, illa sai kallimuhullah, face sai Allah ya magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjamanu, ba wani tsakan, ba wani mai tafinta. Turjaman shine mai tafinta, mai fassara. Ba wani mai fassara tsakanin wannan bawa da kuma Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan Allah zai magana ce ma minkum min ahadi, ba wani ba ce sai Allah ya magana da shi. To kun ga al'amarin irin wannan ya fi ƙarfin ƙwaƙwalai da tunanin mutum. Ina fatan fahimta. Yanzu a ce a duniya muna da mutum sama da biliyan 8 da wani abu, ko wajen biliyan 10 ake magana yanzu. Mutum biliyan 10 ce kowa sai an yi magana da shi, kayi kaza, kayi kaza, kaza da kaza da kaza da kaza, an tattauna da kowa. Kuma a ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar ahu aqrabu. Al'amarin tashin kiyama kakaf bai wuce kyafta idanu ba, kuma abin da bai kai kyafta idanu ba. To duk wani abun ya za su yi kenan. Kuma abu kuma ga shi hadisi ne tiryan tiryan daga mene har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abu ne mai sauƙi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Al'amarin komai mai sauƙi na, amma in ka auna da kai kanka mutum ne, to sai ka zama ɗan ƙalaƙato. In ka auna da mene kai mutum. Yanzu mutum bayan za a ce gana da mutanen masallacin nan, kowa ya ji ta tashi a cikin minti 5, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In na ce Malam Bashir yau idan ina ka za ka je ka yi ka ai a nan a Malam Bashir ma sai minti 30 ta ƙare ko? To yanzu idan ka auna abin da ɗan adantaka sai ka ce ba zai yiwu ba, sai ka ce hadisin ma ƙarya ne. To in ka ce hadisin ƙarya sai mu ce to ai Allah ya ishara kan wannan a Ƙur'ani. Ina fatan fahimta cewa sai wa kowa hisabi, kowa sai an mashi hisabi a cikin mutane. Ina fatan fahimta. Wa kullu insani alzamna da'irahu fi unqi wa nukhriju yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, ikra kitabaka kafa min nafsika alayhi alayka hasiba, da kuma ahwal na tashin kiyama. Amma duka kuma Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalmhil basar. Yanzu wannan ayar ke cewa za a yi tashin kiyama, akwai wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunajji allazina taqaw wa nadhalamina fi hajisiya. Da cewa za a ce ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni ummiya ilahayn min dunillah qala subhanaka ko ma yakuna an aqula ma laysa li bihaq. Da duk wannan tattauna za a da mala'iku, wal nas'alanna alladhina ursila wal nas'alal mursalina, ko wal nas'alanna alladhina ursila ilaihim wal nas'alanna mursalina, wanda muka aiko zuwa gare sai mun tambaye su kai yaya ko an tambaye ku, manzanni su ma sai an tambaye su. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nasi wa yakunu rasulu alaikum shahida. Sai mun shaida ga mutane, sai an shi annaba, sai mun shaida akan su ma, sannan wa mana shaida akai. Dukkan wa'annan abubuwan fa Allah ce wa ma amru sa'ati illa kamlamhil basar. To yanzu ka ga wannan sai ka ce akwai tukar a cikin Qur'ani kenan? Ina fatan fahimta. To malamai ake samu sai su yi maka bayanin. Amma idan ka naɗa kanka sarkin iya zance, sarkin neman mabiya, sarkin neman kuɗi, sarkin son duniya, sarkin a ce kai ka iya, sai ka dogara da kanka sai ka ɓata. Amma addinin malam ba kanmu aka fara ba, sama da shekara 1500 da 400 ake wannan addinin. Yadda ake addinin kuma tun lokacin shine Qur'ani, hadisi, haka ake tafiya. Sai kawai rana ɗaya wani mahaukaci sai zo ce maka ai shi bai da ba, ai bai da hadisan ba ma gaba ɗaya. A yanzu shi yanzu shi yafi ko duk shekaru 1000 da aka yi ana addinin da ƙarin 400, duk gaba ɗaya ba wanda ya gane hadisan nan ba daidai ba ne sai shi. To shi awa a cikin mutanen, a cikin musulmi ma tukuna, ko a Najeriya waye masassaka?
Me intaji nashi, me production nashi, me nashi? Ana yi karatu, waye karantar da shi, da me da me yi a Najeriya ma, kakkace duniya gaba ɗaya. To amma abin da baka maki, wawayen da ke ruɗuwa da maganar wannan mutum. Kaga mutum ya ce shi Ahlus sunna ne, amma ce eh, mutumin nan fa ya kamata a duba gaskiya magana ce. Duk wanda ka ji ya ce Ahlus sunna ne, to baya zuwa makaranta ne. Duk wanda bai zuwa makaranta ko duk shuba ta za ta iya makale mai aka. In dai baka zuwa malaman Allah suna karantar da kai, to duk aka ɗauko ɓanna za ka yi faɗa sufanci, za ka yi faɗa zindiƙanci, za ka yi zuwa kana faɗa da addinin ma. Tunda ai mun ga irin su ma cewa addinin ma ba a san mai gaskiya ba. Akwai masu cewa sun ce su musulmi ne, kuma za cewa ba a san wanda zai dace ba ma. Kun san akwai irinsu a cikin musulmi yanzu? Yan waɗanda ga ganin cewa ai kowa ai da Allah ake, ba a san ma wanda ya dace ba sai an je lahira. Akwai su. To duk mai jawo shine ba sa zuwa makanta, ba su da malamai da ke karantar da su, ba san alƙibla a cikin rayuwa ba. Wayannan hadisai da wayannan ayoyi babu iskali a cikinsu, amma kwakwalanka ne kai da baka yadda da Allah ya suke da iskali din. A kwakwalwarka ne aka samu rikicin. Amma musulmin duniya kaf, sama da mutum biliyan kusan 2 yanzu a duniya, sun yarda da wannan hadisan da kake magana. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai da addinin musulunci shine ai da qala Allahu qala rasuluhu, sun yarda da wannan magana. Zai a ce gaskiya ta ɓace duka waɗannan mutanen, sai wasu ɗan tsilli tsilli ɗan gungu. Shi ɗan gungu kowa san shegantaka yake yi, kowa shi abin da muka ce shegantaka ayan shi islamiyya mu suke yi, su je a masa hadisi kuma ya sai littafan hadisin da na Arabiya da fiqh ya ba su je. Kaga zama shegantaka kenan. Kaga mutum kuma da ran ya je aikin hajji ya sa ihrami, ya cire hannu ɗaya kuma yana dawa ya, ai bai kamata diye wannan abun shi ba. Ba zai gaskiya taɓa ce duka wani mutanen duniya ba masu hankali da ilimi, amma a samu wani ba ƙauye ya ce shi ne ai shi san addini yanzu. Kuma ƙarshen ta kuma suna kafarta mutane. Ku jira ku gani, ko mu jima ko mu daɗe, za su koma za su kafarta mutane. Na gaba za su ɗauki makami ne wajen kashe cewa wanda duk bai da abin suke ba kafirin ya halasta a kashe shi. Don ma'anan magana kenan. Allah shi kyauta. To madadin yanzu abin da ke kamata ma mutum ya fahimta a cikin hadisin shine ana tsoratar da kai ne fa. Ma minkum min ahadin illa sai kallimuhu rabbu. Ba wani ba ce sai Allah ya mai magana ba, laysa bainahu wa bainahu turjuman, ba wani mai fassara. Ka gane cewa ran lahira fa za ka da Ubangiji da ake gaya maka na ta zille zille ɗin nan fa yanzu ana ta gaya maka ka tsaya kai addini kana ta zullu, to za ka da shi zai magana da kai. Annabi ya ce fayanzura ay mana minhu, sai ya kalli dama zuwa dama da shi, fala yara illa ma qaddama min khairi, ba zai ga komai ba sai aikin alheri in yana da shi kenan. Wa yanzur ash'ama minhu, sai duba ɓangaren hagunsa, fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai sai abin da ya gabatar na sharri. Wa yanzur bayna yadayhi, sai kalli gaban shi, fala yara illa nar, ba zai ga komai sai wuta, tilqa'a wajihi, tana fuskantar fuskar shi. Me yasa? Kaga wannan zahirin ta kenan, ba a ma kai ga ƙetare siraɗi ba kenan. Kuma dama ita wuta kamar da muka ji cewa sai an wuce ta kanta za a je gidan aljannan ma. Da haka kowa sai ya bi ta kan gidan wutar jahannama, matunu jahannama, gadan bayan jahannama sai an hau, kamar yadda ya tabbata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Qur'ani ya ishara kan haka cewa in minkum illa wariduha, cewa ba wani cikin ku face sai ya biyo ta wutar jahannama. Wa nazaru zalimina fiha, azzalimin sai mun kwaɗa su sai su babbasu a gurfana a cikin ta. Thumma nunajjil ladina taqaw, ma tsoron Allah sai mu in kunna kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunajjil taqaw wa nadharu zalimin fiha, thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya. Ma tsoron Allah sai a tsare su, Kafirai kuma sai azzalimi sai a ba su a cikin wutan jahannama cikin gurfani. To kowa sai ya ƙetare wanda haka fa yanzuru bayna dai fala yara illa nar tilqa waje, in ya kalli gaban shi ba zai ga komai sai wuta tana fuskantar shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fattaqun nar, saboda haka ku ji tsoron wuta, ku kiyaye kanku daga wuta. Al-ittiqa shine alwiqaya din, ka kare kanka daga shiga wuta. Kun gani kenan an ba mu dama kenan mu yi iyayen mu wajen mene, mu hana kanmu shiga wuta kenan. To ta yaya za mu yi? Shine Allah ke ba mu, Annabi ke ba mu shawarar hanyoyin da za su ma hanyoyin kariya daga wuta. Annabi ya ce walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne ka ɗauka ka sadaka da ita da shi kai da nufin Allah ya kare ka daga wuta, to Allah na wannan abin na kare mutum daga shiga wuta. In an ce tsagin dabino, wanda ya ba da dabino ɗaya fa kaga na shi yafi in ya haɗu da kyakkyawan niyya. Wanda ya ba da gwangwani ɗaya, wanda ya ba da tiya ɗaya. Ma'ana ana kwaɗe da mu sadaka ne kenan. Sadaka tana daga cin abin da ke kare mutum daga mene? Daga shiga wuta. To kuma da yawa za ga mutane ba sa sadaka sai in suna neman wani abu fa. Kun fahimta? Sai ana neman wani abu sai ga mutum na sadaka. A ana yin sadaka saboda Allah ya tsare ka daga shiga wuta. Mun san sadaka tana maganin masifa ƙwarai da gaske. To ba wai masifin duniya ba, har na lahira da wuta sadaka na maganin shi. Tabino guda ɗaya. Kuma abin da suke nuna mana shine ko mun kankanta abin da aka nemi tsari da wuta, kakka kai da shi din. In ma ƙasa da rabin dabino ka bar sadaka, rabin ka raba in shi kake shi ka bar, sai Allah ka daga shiga wuta. Allah samu dace. Sai Annabi ya ce, malai ce zada Ibnu Hajar, Ibnu Hajar ya ƙara cewa qala al-Amash, Imamu Amash ya ƙara cewa wa haddathani Amr bin Murra. A wata ruwaya Amr dan Murra ya bani hadisin nan an Khaythamata, daga Khaythama, mithlahu, irin hadisin da ya gabata ɗin nan. Ma'ana kenan Amash yana da hadisin nan kai tsaye daga Khaisama, yana kuma da hadisin biwasita, akwai tsakanin shi da Khaisama akwai mutum ɗaya, shine wane? Amru bin Murra. Kun gane? Ma'ana ya karoto kai tsaye da mene? Daga Khaisama, ya karoto kuma daga hannun wani sannan Khaisama. Duka kuma malamai sun ce ruwayo mai ingantattu daga Amash din. Sai ce wa zadafi, shi malam Am dan Murra ya ƙara a tashira cewa walau bi kalimatin tayyiba, ko da da kalma mai daɗi ka guje wuta. Kenan Annabi ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, fattaqun nara walau bi kalimatin tayyiba, ka guje wuta ko da tsagin dabino ne. A wata ce in baka samu dabinan da zaka tsaga ka bayar ba, to kaga ba ka samu magana arziki da zaka yi ba ko? Shine walau bi kalimatin tayyiba, ko da kalma ce mai daɗi. Me ma'anar kalma mai daɗi? Malamai suka wasa cewa shine kalmar da zaka daɗa uwanka ɗan uwanka musulmi. Kaga ya sabuwar riga ya sa, ka ce kai masha Allah, kai wane gaskiya taimaki Allah tsare, Allah ƙaro dubunsu. Zai ji daɗin wannan maganar? To idan ka faɗa da niyya Allah tsare ka wuta, sai Allah tsare ka wuta daga wannan kalma ɗin, domin kalma ce mene? Tayyiba. To ba gani kuma ka ɗaura fuska ba irin da muke yanzu ko? Allahu akbar. Kun jin da musulmi da inda ake so musulmi zama kenan. Kalma tayyiba, ba mugunta da nunkufurci ba. Ina fatan fahimta. Kanwaka ce ta zo ɗan yaron ka ce ka ɗauka ɗan yaron ki kyakkyawa, kai ɗan mai wasa haka, ba za ka shigar da surur farin ciki a cikin zuciyar yaron da ita maman shi ba, za a baka lada. Ina fatan fahimta. Sallama, kaga mutane kai musu sallama, kalma tayyiba. So kalimatun tayyiba, kalmomi na addini suka zo irin sallama da kaza da kaza suna cikin kalma tayyiba. Haka nan tasbihi da kaza da kaza duk su duk kalma tayyiba ne. Haka nan kalmomi na al'ada da ake yi waɗanda su shigar da farin ciki masu kyau zaga ɗan uwanka musulmi, to shi ma kalma tayyiba ne, duka suna kare mutum daga shiga wuta. Da haka sai mu gyara lafuzanmu. In ka ga wani ya sadaka, kai kuma baka da kuɗin yin sadaka, sai ka san wace kalma za ka faɗa kai ma kai sadaka ɗin.
Haka ne ko ba haka ba? To ba duka muke da kuɗin sadaka ba. Haka ne? To amma kana da kalmomi a baki. Allah dai sa mu dace. To wannan hadisi kenan. Sai ce wa qala Ishaq, Ishaq ya ce wa qala al-Amash, Imam Amash ya ba shi hadisin an Amr bin Murra an Khaythama, wato shi ma yayi roto hadisin bi wasida wa bila wasida kenan. Ya kawo shi da wasida tsakanin shi da wane? Khaythama. Wasidan shine Amr bin Murra, kamar da Ali bin Hujr kawo da wasida ta Amr ibn Murra din kenan. Jama'a kun fahimci wannan hadisi din ko? To Allah sa mu dace. Imam Muslim ce qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Abu Kuraib qala haddathana Abu Muawiya an al-Amash an Amr bin Murra an Khaythama an Adi bin Hatim qala ذكر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم النار فأعرض وأشاح ثم قال اتقوا النار ثم أعرض وأشاح ثم حتى ظننا أنه كأنه ينظر إليها ثم قال اتقوا النار ولو بشق تمرة فمن لم يجد فبكلمة طيبة. ولم يذكر أبو كريب كأنما. وقال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش. ما مسيتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وأبو كريب. Malaman shi guda biyu, Abubakar ibn Abi Shayba da Abu Kurayb, sun ba shi hadisi. Qala su suka ce haddathana Abu Muawiya, Abu Muawiya ba mu hadisi anil A'mash, daga Imam A'mash, wanda shi Abu Muawiya suna cewa ahfadun nasi li hadisil A'mash. A cikin ɗaliban A'mash shi yafi kowa kiyaye hadisin A'mash. In kullu A'mash, in ana karatun hadisi zaka tabbaci sunan shi na bujiro a hadisi a isnadi. Sun ce yana ga cin min auqiyatil hadis, auqiyatil ilm, a cikin mutanen ɗabakarsa yana ga cin waɗanda suka kowa tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yana da kisoshi masu yawa. To Abu Muawiya shine Muhammad ibn Khazim Darir al-Kufi, yana ga cikin wanda suka fi kowa hadda. Wasu ce amma Sufyan Thauri ya fi shahada hadisan Amash. Sai ce an Amash an Amr bin Murra, daga Amr bin Murra. Kaga yana ƙarfafa wannan hanya kenan, wata zo da wasiɗa ɗin kenan ko? Wannan tukan kalsi na Imam Muslim wataƙila ba ka gane ba. An Khaythama, daga Khaythama, an Adi bin Hatim, daga ɗan Hatim, qala zakar Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam nara, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ambaci wuta, fa a'rada, sai kau da kansa, wa ashaha, ya bayyanar da tsorata da firgici da ɗaukan hanzari a game da alawuta wuta ɗin. Shine asha. An ce mushihu shine mubli alhazar, mutum da ya bayyana da tsorata da takatsan akan wani abu. Sun maƙala, sani ce ittaqun nara, ku ji tsoron wuta. Sun ma'ardu asha, sai kau da kansa ya Kano firgicinsa da tsorata game da wutan. Hatta zananna, sai muka tsammaci cewa ka annama yanzuru ilaiha, kai ka ce yana kallon wutan ne. Sun maƙala, sani ce ittaqun nar, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne. Fa man lam yajid, wanda bai samu abin da ya guje wuta ba da dukiyarsa kenan ko kenan, kaga amfani dukiya daga cin abin da ke sa a guje wuta kenan. Shi sa mutumin da Allah azta, Allah ya rufa mai asiri, ya bashi abin hannu, Allah ya mai alkhairi da yawa, amma bai sani ba ne. Shi sa duk wanda yake da arziki ya roƙi Allah, Allah ya bashi iko akan arzikin nan nashi. Sai dai duk masu sauraron na kuma ya ku bayi ne, balantana a matsa da wa'azi. Ina fatan fahimta. Duk wanda Allah ya ba dukiya, Allah ya sauƙaƙe mai al'amura. Za su ji daga nesa? To Allah ya sa mu dace. Kun fahimta? Saboda ku duba yadda dukiya take kai mutum wani matsayi malam. Sai na Uthman bin Affan, Allah ƙara masa yarda, da yawa annabi wata hidima ta dukiya, ko in ce musulunci wata hidima ta dukiya, sai da ya kai ga annabi ya faɗi wata magana da ba wani sahabi da aka ga wannan magana. Shine ma darra ma fa'ala Uthmanu ba'da al-yawm, ma darra ma fa'ala Uthmanu ba'da al-yawm. Ma annabi su uku yana faɗa. Yace da yau duk abin da Usman zai ba zai cutar da shi ba.
Daga yau duk abin da Usman bai zai cutar da shi ba. Ina fatan fahimta. Saboda za a tafi jihadi babu kuɗi, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ya yi oda kayayyaki da kaza da menene, gashi nan malam duke ma dudu. Na taɓa ga mun kan hadisin a Bukhari, an faɗa har adadin raƙuman ko daɗin dinaran da kaza, amma ba zan kawo su ba. Ya zo da ya ce matsala duk gasa na asas fi sabilillahi. Jeshul usra, in ka san jeshul usra da za a je jihadi gab da rasuwar manzon Allah, aka fara ta taɓa tsakanin manzon Allah da Rome Empire. Ka san Rome Empire, lokacin Rome ta haɗa hada wajajen su Falasɗin ɗin nan da Sham, duk Romawa Tura sun ci wajen, sun mai da su ƙasashen su. To a daidai lokacin manzon Allah dan fara kai farmaki. In za ku tuna, a daidai lokaci ne aka yi yaƙin Mu'uta ko? To ana wannan abin za a je kuma babu kuɗi. Wasu mai ce ya ɗauki rundunar gaba ɗaya. Amma da akwai jami'in tsaro a nan cikin mu, sai ba ku labari ya ake yaƙi, ka ji kuɗin da yake ci. Amma wasu mai ce ya ɗauka shi zai ya so raƙuma, ya so dawaki, ya kawo abinci, ya so makamai, ya kaza da kaza. Manzo Allah daɗin wannan abin ya faɗa mai wannan kalma ɗin. Da dukiya ce aka yi wannan abin. Yana ga cin abin da ya ba Sayyidina Abubakar daraja a wajen manzon Allah. Har annabi zai rasu bai wuce da 'yan kwanaki ba, sai dai aje Abubakar a gaban jama'a ya gaya masu ga matsayin Abubakar a cikinsu. Ya ce ba wanda zamantakewa da shi na ji daɗinta ta amfani da irin Abubakar. Ya ce kuma ba wadda dukiyar shi ta amfanar da ni irin dukiyar Abubakar. Kaka ce to ta Usman fa aka ja, ta Usman ai ta yi ne aka zo Madina. Shi ko Abubakar tun a Madina ga kashe kuɗin nashi. Duk wanda za a cutar, Abubakar zai ɗauki kuɗin ya ba da. Amma me yasa masu kuɗinmu Allah bai taimake su ba ne? Ko kuɗin akwai ƙamiyamiya ne? Domin ina ganin kamar in akwai haramci, Allah na cire albarkar da mutum bai iya ɗaukan kuɗin ya mene ya abin da zai sayi aljanna da shi. Kun fahimci abu? To ko kuma ba su da makusanta na gari ne? Domin duk wanda ke da mulki, yake da kaza, yake da irin wani abubuwan, sai Allah ya haɗa shi da mashawarta guda biyu, akwai na gari, akwai na banza, kuma kowanne cikin su na ƙoƙari. To lokacin nagarin ko suna da wani abu ne da sun ga dugu-dugu haka ko sai su jinye jikin su, ba shiga, ba za su jawo kansu wulakanci ba. Sai na banzan su daddafe. Sai za ka ga mutum ba abin da zai iya, sai dai ya mutu ka ji an ce ya bar tiriliyan kaza, ya bar biliyan kaza, ya tafi ya je sha hisabi.
Ba sa zakka ma malam.
Zakka ma ta dole dole malace ma ba sa yi, ba fata nafila ba da ake na kyautatawa. Da haka duk wanda Allah ba dukiya, Allah ya sauƙaƙe mai hanya. Kaman kai ne Allah baka ilimi, ga Qur'ani, ga hadisi, ga fiqh Allah baka, Allah ya sauƙaƙe maka hanyar aljanna. Ina fatan fahimta. Sai in ka ƙi, in ka zauna ka ɓoye, ka ƙi aiki da shi, ka cutar da kanka. Haka mai dukiyar da ya ɓoye taskace ya cutar da kansa. Ba da bambanci da malamin da ya koma gefe zama ɗan kasuwa kawai. Ina fatan fahimta. Malamin da ya koma neman kwangila, ya koma kaza kawai, duniya ya sa kawai. Ballantana mai sai da ilimi ya samu kuɗi. Ina fatan fahimci wannan abu. To duk wanda Allah ba dukiya, sai ka rasa me yasa ba zai ɗaukan dukiya ya mene ba, ya tallafa wa addini, ya tallafa wa talakawa, ya zama ya amfana da arzikin da Allah ya masa, kamar yadda sahabban manzan Allah suka amfana da wannan arziki din. Suna da yawa fa. Kun ga na Khadija, ba wai kasancewa ta kawai mata annabi ta samu daraja ba, akwai ayyuka daga cikin ayyukanta har da dukiya. Har da dukiya ta ɗaure manzan Allah gindi. Duk abin da zai ce je ka ba komai, ni na ɗauki nauyin gidan. Ce fa ne fa ka je ka ba komai, ga ma guzuri ka tafi da shi. In ya je ya bauta, ya bauta, ya dawo, kuɗi sun ƙare, ta ƙara haɗa wani abu ta mai delicious, ta sai farfesun na kaji ne, duk a haɗa mai, ta ce je ka, ba ka da matsala. Kuma yana da 'ya'ya wajen guda nawa tare ita a lokacin. To duk wanda Allah ba abun kaza, wallahi hanya ce ta fattaqun nara walau bi shaqqi tamra. To balantana kai ba tamra kake da damar guje wutar ba, kana da abubuwa da yawa da zaka yi.
Wani sai ce an cuce mu, mutanen ne yanzu ba su da amana, kansu suka yi da cuce ka, amma Allah ba zai fasa baka lada ba. Mun kanta da ku a cikin Sahih Bukhari, wani mutum cikin Banu Isra'ila ya ce yau zan yi sadaka gagaruma, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, fi dare don ka a gan shi ma saboda tsabar ikhlasi, sai je sai ba wani. Gari ya waye sai jana labari, oh wallahi je wai an wani sadaka da aka tashi ba da sadaka ma sai aka ba masu kuɗi, ashe wanda ya ba mai kuɗi ne shi ma. Sai ce oh sadaka shi bata yi ba, sai sake tara kuɗin ya ce bari ya ƙara ta sadakar. Shikenan da ya fita kawai sai ya samu mene, sai ya samu ɓarawo, bai san ɓarawo ba ne, kawai sai ya bai sadaka. Sai aka gana ce oh Allah yau kuma sadaka ba ɓarayi ake ba. Ta uku ma sai ba karuwa kuma. Ina fatan fahimta, yana sai Allah ce ai duka an anshi duka da ta farko da ta bin duka Allah ya amsa masa aikinsa saboda niyyar shi da yi. Ina fatan fahimta. Haka duk wanda Allah ba dama ya amfani da dama shi dama wajen neman lahira, shine ma shawara Banu Isra'ila suka ce Qaruna wabtagi fi ma ataka Allah, suka ce me shi mene daral akhirah, wabtagi fi ma ataka Allah daral akhirah, abin nan da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi. Sai ce mene? Qala inna ma utitu ala ilmin indi. Ina fatan fahimta. So kaga wannan aya da wannan kissa ta Qarun, abin da ke cewa shine abin da Allah baka arziki, abu na farko da zaka yi shine wabtagi fi ma ataka Allah daral akhirah, abin da Allah baka ka nemi gidan lahira da shi. To ku je ku ga masu, ku zama kakasai masu kuɗi su nemi gidan lahira da shi. Ina fatan fahimta. Amma wala tansa nasibaka min duniya, kar ka bar rabanka na duniya kuma. Ka san saboda son kuɗin tsiya ko riga arziki ba zai tsinka ba, ko kula da irinsu ba. Eh, ka ga wai shaddan nan da ake ɗinka ɗan yi gayu, shi ba zai ɗinka ba kan ma a gane yana da alheri a zo a tambaye shi. Audu tsallan tsiya kenan. Wallahi akwai ɗinsu in ya ga ka ɗinka shadda ya ta taɓawa kenan. Yanzu wannan za ta kai nawa kenan? Ka ce ai 45,000 a farashin sari. A 45, ta ai yadin 5,000 ishi mutum. Ina fatan fahimta. To wannan ya zama mugun bawan kuɗi. Ta isa Abdul dinari, ta isa Abdul khamisati, ta isa Abdul khamila, ta isa wanta kasa wa idza shika falan tuqisha. Irin su ne annabi ke faɗo wannan abin. In ya ga kayi gida mai kyau, to kai yanzu wannan gida kaman kamfani, ai ɗan ɗan ciki da falo ya ishi mutum rayuwa, ga fa yana da shi. Ina fatan fahimta. Ko kusa akwai irin wanda masu kuɗin ba? In ya ka sai mota mai kyau, yanzu wannan motar za ta kai, sai ka ce mashi ta kai miliyan 30. Yanzu ka ga miliyan 30 ma aka juya za ta zama kaza ka. Ina fatan fahimta. Eh, akwai irin waɗannan mutanen. Allah kyauta. Allah ji kamala Albani ce shi in ya samu ya gama abin da ke helicopter zai siya. Haka ya faɗa kuma Ismail? Eh, in ya gama neman lahirar tukuna komai da komai, ya ce helicopter zai siya da gida a Abuja da kaza kaza abin nan da wajen saukan helicopter. You see, shi ne abin suke faɗa. Abu biyun ne ku kalla fa. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ina fatan fahimta. To amma matsalar biyu ne, wasu suna manta rabon nasu na duniya gaba ɗaya kuma ba su nemi lahirar ba. To waɗannan su ne matsiyata, su ne irin su gaji annabi na addu'a ta isa wanta kasa ɗin nan. Akwai wanda su kuma digen wala tansa nasibaka min da duniya suke ta morewa kawai, amma babu neman lahira ɗin. To menene daidai? Shine wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sannan kuma mene? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Ka duba ka kyautata kamar da Allah kyautata maka. Me wannan magana ke kunshe da shi? Bayin ka ba ne. Dan aka ce kama ahsana Allahu ilaika, kamar da Allah ya kyautata maka. Amma Fir'aun da bai ji wa'azi, in Qarun da bai ji wa'azi, sai ce mene? Inna ma utitu ala ilmin. Na acquire abin nan wealth ne because of my knowledge, my experience. Ina da experience, ina da exposure. Ina yaran wasu ne da suke, ko ba haka ba? Ina da ƙwarewa, na iya kaza, na san kaza kaza, na iya tattali da tsimi. Kaga ku talakawa ba ku da tsimi ba, kaza kaza. Allah sarki. Ina fata kun fahimci wannan. Da haka ƴan uwana musulmi na saurara, shine wanda Allah ya ba dukiya. Yanzu ka duba yanda ake fama da hala ta musulunci a ƙasar nan. Muna ji muna gani ga hanyoyin da za mu yaɗa addini, mu ceto wasu daga wuta, amma saboda rashin dukiya ga gare mu. Muna ji muna gani. Saboda amma a cikinmu musulmin akwai masu dukiyar zankame, sai dai in sun mutu ka ji ana lissafi. Yanzu ka duba abin da ya faru da Allah ji kan wannan mutumin wanda ya rasu kwanan nan, wanda bakanan nan, Alhaji Amin ɗan Tata. Ku duba abin da ya faru kwana nawa da rasuwar shi, amma ana magana tattara dukiya ne, har ma ana neman a rikici akan dukiyar shi. To shi dan fa ma Allah ya taimake shi daga baya ya rinka kashe kuɗin shi wajen addini, sai dai labari bai kai mai ba. Daga ƙarshe aka ce sai suka bulokin ma kada an ga kai mai labaran. In ka ce ga wani masallaci an fara ba ƙarasa ba, ce ya je mai kawo mai kuɗi, zai tura da ma'aikata a ƙarasa shi. A wani waje suna neman kaza kaza, zai turo a yi gaba ɗaya. To sai mutum ya mutu sai ka ji an ce ya bar dala biliyan kaza, ya bar dala kaza. Ko shi Alhaji Aminu Dogo da ya ware 10% ya dubi malamai, ce malamai ku zo a je wannan imtidadi na kiristanci da yake arewacin Najeriya a stopping ɗin shi. Za a iya wannan 10% na kuɗin, ba an ce trillion 60 ban in gaskiya ne, anya gaske ne kuwa? Trillion 65 mutum ɗaya ba wani ba ne? Eh, ba 'yan jarida, 'yan midiya ne kawai da surutu ba? Kai malam, ko dai bari ya ta tabbata tukuna ko? To budget ɗin Najeriya na shekara nawa kenan? Kenan shi kaɗai ya fi Najeriya kuɗi? Eh, bai kai ba. Mene budget ɗin Najeriya nawa ake yanzu? To shi 66 biyar yake da shi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yanzu kai da an ware ko da tireliyan a cikin 60 aka ba mu, ko da tiriliyan 5 aka ce malamai ku je gashi nan me ake buƙata, wayyo ai da kaga aiki malam. Allah na gaya muku wannan abun da gaske nake. Eh,
Zakka ma ta kai tiriliyan 1.5 kenan.
Zakka ma.
A tiriliyan.
Eh, ƙwarai kuwa. To kai yanzu in ka danna kudancin Najeriya da wannan kuɗin, ana jin ganin nake kamar za mu suntar da yankin wajen nan gaba ɗaya. To mutanen kawai daga bayani za ka yi masu zance kawai su zo su ga musulunci, wanda ka ba shi riga shi kenan. Mun ce mun ga da suke fa malam. Hannan cikin arewa da ake wannan musuntar da ana kiristantar da Fulani da Maguza da Hausawa da wane wannan, duk wannan abun fa ana shiga aka je aka bayar da duk za su dawo musulunci fa. Amma babu ba abin da za a yi. Ga ustazai nan suna shirye su yi, amma ba ko sisi, yunwa ma yake ji, bai ci abinci ba. Amma masu kuɗi sun riƙe kuɗinsu. Ga kuma annaba na ce da su fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ikon Allah, ga ƙoshi ga kwanan yunwa kenan. Ina fatan fahimta. To wanda suke nan suke saura dai Allah ce muke su masu rayuwa su ƙara ƙoƙari. Alhaji Aminu ya yi ƙoƙari, amma sauran masu kuɗi su ƙara. Gaskiya suna akwai masu yi.
Kaman wannan mutumin Malam Al'iranu yana iya yin shi wallahi gwargwado, shi ma dai alkhairi sai dai in bai kame ba. Wani lokacin mukan ji nauyin faɗa a nan ne saboda yakan zama masa matsala, sai a ce a sa masa ido akan wasu abubuwa. Allah dai sa mu dace. Amma dai to sannan kuma ku ustazai da kuke son addini, kuka yadda addinin musulunci naku ne, za ku yi mai hidima gaba ɗaya, to ya rage za ku tashi ku nemi kuɗi, ko ba haka ba? Ku tashi ku nema, tunda dai ba mai ba ku ku yi, to ku tashi ku nema ku yi, sai a gan kuna yi da kuɗin ku. Eh, shi ne magana da malam abinda Albani kenan, kaga muna zaune a nan wajen dan ma baya nan ne da kullum wanda za a saki AC kawai. Ina fatan fahimta. Ma haka yayi ce da ya karance ce to in fa dan musulmi sai sun kawo kuɗi da addini to ba za a yi ba, sai aji karantarwar ya je, sai in ya dawo ya mana karatu. Yana kan hanya amma bai taɓa barin karatun nan ba, zai ce a taru ga nan kan hanya za a yi karatu kaza kaza, ana gama ya gaba can Adamawa ma ya sa din da ya dan tattaɓa haka akan gai har aka samu abin da ake. To haka kuma za ku je ku yi, ko muna muku addu'a Allah buɗa muku, amma kar ku canza in kun samu. Allah ya samu dace. To shine sai yake cewa ittaqun nara hatta dana ka annahu yanzuru ila, sai da muka tsamma cewa annabi yana kallon wuta ne yanzu. Sun maƙala ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyayi wuta ko da tsagin dabino ne. Faman lam yajid, wanda bai samu dukiyar da zai hidima ya kare kanshi daga shiga wuta ba, fa bi kalimatin tayyiba, to yayi kiyaye kanshi daga wuta ko da kalma mai daɗi. Na riga ne ku fassara kalma mai daɗi ba sai na maimaita ba ko. Walam yadhkur Abu Kurayb, amma Abu Kurayb shine Muhammad ibn Ala, shi a tashi bai ambaci cewa inna ma ba, cewa mene, hatta dhananna annahu yanzuru ilaiha. Kun fahimta kenan? Abubakar ibn Abi Shayba shine ce hatta dhananna ka annahu yanzuru ilaiha. Kun gane bambancin ko? Wa qala haddathana Abu Muawiya, kuma shi cewa haddathana Abu Muawiya qala haddathana A'mash, A'mash ya ba mu hadisi. Malam shi qala haddathana Muhammad bin Musanna wa ibn Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Amr bin Murra an Khaythama an Adi bin Hatim an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu dhakara an-nara fata'awwadha minha wa ashaha biwajhihi thalatha mirarin thumma qala ittaqun nara walau bi shiqqi tamra fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyiba. Malai samu hadisi daga Muhammad ibn Musanna da Muhammad ibn Bashar, su bin suka ce haddathana Muhammad bin Ja'far, Muhammad bin Ja'far ba da hadisi, haddathana Shu'ba, Shu'ba ba hadisi, an Amr bin Murra daga Amr dan Murra, an Khaythama da Khaythama, an Adi bin Hatim daga dan Hatim, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu dhakara nara, ya ambaci wuta, fata awwada minha, manzo Allah da kai sai ne mun tsari daga shiga wuta, wa ashaha bi wajhihi, aka ga damuwa a fuskarsa, ya bayyana damuwa a fuska, salasa miran, annabi sai da faɗa haka sau uku, sun maƙala, sannan sai ce ittaqun nara, ku kiyaye wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne, fa in lam tajidu, in ba ku da dukiyar da ku kare kanku daga wuta, to fa bi kalimatin tayyiba, ku ringa neman kiyaye wuta daga mene, kalma wadda ke mai daɗi, a ringa jinta a bakin ku ga ƴan uwanku musulmi. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Malam ce babu hathil imamin nasa ala sadaqa idza da'atil hajatu ila zalika. Wannan babin zai bayanin al-imam, hathul imami, kwadaitarwar da liman. In an ce liman ba liman mai sallah ake nufi ba, shugaba. Kun fahimta? Hathin nasa, kwadaitarwarsa ga mutane, ala sadaka, kan su ringa yin sadaka, idza da'atil haja, idan buƙata ta taso. Ma'ana normal sai wani abu ya kama, sai shugaba sai ga kai ya kamata a ga mutane su sadaka fa, sai ce to sai tashi tara mutane ya kwadatar da su, ya zabar da su akan sadaka din. Idza da'atil hajatu ila zalika, idan buƙata ta kama zuwa ga haka din. Yace qala haddathani Muhammad bin Musanna al-Anazi qala akhbarna Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Aun bin Abi Juhaifa an al-Mundhir Ibn Jarir an abihi qala كنا عند رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في صدر النهار. قال: فجاءه قوم حفاة عراة مجتاب النمار أو الأباء مقلد السيوف، آمتهم من مضر، بل كلهم من مضر. فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لما رأى بهم من الفاقة، فدخل ثم خرج، فأمر بلالا فأذن وأقام فصلى ثم خطب فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، إلى آخر الآية، إن الله كان عليكم رقيبا، والآية التي في الحشر: واتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. وتقدم تصدق رجل من ديناره، من درهمه، من ثوبه، من صاع بره، من صاع تمره، حتى قال: ولو بشق تمرة. قال: فجاء رجل من الأنصار بسرة كادت كفه تعجز عنها، بل قد أجزت. قال: ثم تتابع الناس حتى رأيت كومين من طعام وثياب، حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يتهلل كأنه مذهبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. Wannan hadisi kamar muka ji Imam Muslim ya samu daga Malam Muhammad ibn Musanna, shi kuma ce akhbarna Muhammad bin Ja'far, Muhammad dan Ja'far Gundar ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shuba, Shuba ba mu hadisi, an Aun bin Abi Juhaifa, daga Aun dan Abi Juhaifa, an Munzir Ibn Jarir, daga Munzir Ibn Jarir al-Bajali, an abihi, daga babansa Jarir ibn Abdullah al-Bajali kenan ko. Yace qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fi sadarin nahar, a farko farkon yini. Qala ya ce faja qaumun, sai ga wasu mutane ƙauyawa sun shigo gari wajen manzon Allah. Hufat, ba su takalmi. Hufat jam'i na hafin. Hafin shine mutumin da ba takalmi a kafarsa, jami sai a ce hufat, marasa takalma. Aurat shi ma jami na ariyin, wato mara tufafi a jikinsa. Mujtabin nimar, suna sanye da barguna. Shi nimar jam'i ne namira, namira bargo mai zane-zane. To sun sa barguna, kuma an ce urat, kuma an ce mujtabin nimar, ma'ana ba su da cikakkun tufafi, sai aka ce urat. Mewa ma ana ɗan ɗan ɗoyewan wani ko wani abaka misali, au aba, ko kuma suna sanye da alkyabbobi. Wannan abaya da kusan ana sawa. Muqallidi suyuf, suna rataye da takuba a jikinsu. Amatuhum min Mudar, mafi rinjayen su, mafi yawan su da kabilan Mudarawa ne. Bal kulluhum min Mudar, sai ce kai dukkan su ma Mudarawa ne, Larabawa ne ba Mudarawa. Sai ce fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzo Allah na ganin haka sai fuskarsa ta canza, shine tama'ara ay taghayyara wajhuhu. Manzo Allah sai shiga damuwa ganin ga talakawan shi, ga jama'arsa suna fama da wahala. To kun ji da ake mala, haka ake so shugaba idan ya ga na ƙasa da shi talakawa ya shiga cikin damuwa a cikin abin da suke ciki. Ba ya ce aya za a ƙara ƙuntata masa ba, kamar abin da wannan mutum yake mana. Amma nan Baba Bola Ahmad Tinubu kullum tax yake ƙara mana, amma ba mu ga amfanin taxes ɗin nan ba. Da Allah in kun gani ku taimake ni, ko ne ban gani ba, rashin ƙarancin bincike na. An ƙara kuɗin NEPA, an ƙara kuɗin kira a waya, an ƙara kuɗin data, an cire subsidy ko wanda ma na iya tunuwa kenan yanzu ko. To me amfanin cire wa'annan kuɗin da ake tara, me ake mana da su ne wai? Me ake mana da su? Wuta NEPA dai ga ta nan ta zama abin da ta zama, ko ba haka ba? To mu ba san abin da ake wannan abin da wannan kuɗin ba, amma sakamakon abubuwan gaba ɗaya talaka sun shiga matsala.
Sakamakon cire sa wannan taxes ɗin, an matsa ƙuriya, mai ya fito. To shikenan, ya kamata aka suya mu ji ko da ƙanshi ne. Ina fatan fahimta. Amma an mammatsa mutane, mun ji shiru, sai dai a ce an furkiro da wane ne wani abun da an bin mutane an da suke a dama da ya fi masu sauƙi, da an basu an da suke da ya fi masu sauƙi da halin da ake ciki. A wannan hali da ake ciki, an cire subsidy a cikin karatun yara. Da kana biyan 27,000 yaran ka yi makaranta, yanzu an ninka ya kai wajen 100 da wani abu. An ce za a ba da bashi. Yaushe za a yi ba duka ɗaliban da ke iya wannan bashi? To dan me tun dan na iyawa ma ba sai an bani bashi ba, amma na ba bashin mana, abin in karatun na ba bashi, amma dan me za a ce san bani bashi? Kawai saboda dai mu shugabanninmu da sun je sun gauna ba ƙasar Turai, kawai sai su ɗauko sai su ɗora a nan wajen, ko da bai dace da mene ba da ƙasarmu. Kamar hula ne ka cire sai ka ɗaura ɗan jariri ɗan wata 3, kaga ba ta dace da shi ba. Ina fatan fahimta. Ko namiji ya ɗauki rigar mama ya sa, kaga sai ga bata dace da shi ba, ko za ta yi mai kyau? Amma idan mace ta ɗauka sai mata kyau. To rashin tantance wasu abubuwa ba yana wahalar da mu a cikin wannan abun ba. Duk abin da ake a ƙasashen Turai, ƙasar Amerika, shine zai dace da mu a Najeriya ba. To kuma galibin irin shugabannin ko ba wanda za su gaya masa gaskiya, duk yan laɓe ya yi daidai ne, yan laɓe ya yi daidai, ai mutane suna ta godiya ma. Haka ake gaya musu, wallahi mutane suna ta godiya. In kai wasa ma sai a maka posta da mutane ga sana ana ta cewa wallahi sai wa da mun gode. Kun manta nan aka yi mana da Obasanjo zo kan wannan ruwa na matsalar Zaria, saboda Obasanjo na so a gyara ruwan Zaria, ya sa wuta, ya sa pressure sai an gyara, ko ba haka aka yi ba? Da aka gayyato shi, famfon da aka buɗe mai, ashe wayar ɗin shi aka cuka aka sa, yana buɗe tar har da kofin na faɗuwa. Ko ba haka aka yi ba? Eh, kaga an samu ruwa aka yi tafi. Ina fata fahimta. Kai mutane, Allah kyauta, Allah da shi kyauta jama'a. Mu dai mun ce in demokuraɗiyya ta kasa, a gwada musulunci a gani. Kuma akwai malamai musulmi sun gwada. Malam Isa Ali Pantami ya riƙe NITDA, ya riƙe minista, an ga ƙoƙarin da yi. A yanzu da NITDA da communication shiru kake ji kamar ba su a Najeriya. Haka aka ko baka aka yi ba? Amma lokacin Malam Isa Ali Pantami fa, kowa a Najeriya san akwai su. Kuma ji wani abu? Yanzu ga Profesa Malam Abdullahi Pakistan ya riƙe hukumar alhazai, an yi aikin hajjin da ba a taɓa irin shi ba cikin nasara. Ina fatan fahimta. To mun gode da Allah ya fidda mu kunya, duk da mu kuma da Malam Isa dai, to sai Allah yake Allah ya rufa asiri, amma dai a Najeriyance yayi abin da ya kamata. Allah sa mu dace. To malam sai yake cewa, annabi sabi suke cewa fatama'ar wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar manzon Allah ta canza, limar abi, saboda halin da ya gansa a ciki na talauci, na fatara. Ina fatan fahimta. Duk shugaba ya kamata ya jin ciwo ne idan aka ce wa talakan shi bai iya cin abinci ba. Ku je kan tarihin sai da Umar ku gani, ku ga ya ake mulki malam. Allah ya samu dace. Sai ce fada khala thumma kharaja, manzon Allah ya shiga gida ko zai samu wani abu, sannan ya fito. Fa amara bilalan, bai samu komai, fa amara bilalan, sai umarci sai na Bila, fa azzana, Bilal ya kira sallah, wa aqama, ya tada sallah, summa khadaba, sannan sai manzon Allah ya huɗuba. Fa qala, a cikin huɗuba sai yake cewa, bayan an gama sallah kenan, ya ja hankalin mutane, ya ayyuhan nasu, Allah annabi ya fada wannan cewa ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya, ila akhir aya, ya karanta har ƙarshen aya cewa inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah ya kasance mai kula akan ku. Wal ayatu lati fi hashar, da kuma ayat da ke cikin suratul hashar inda ke cewa ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ma'ana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya kuma sai ku ji tsoron Allah, ko na rai ya duba ya ga abin da ya gabatar saboda gobe kiyama. Wattaqullaha, ku tsoron Allah.
Sai ya ce tasaddaqa rajulun min dinari, a samu wani cikin ku mana yi sadaka da dinaran shi, daga cikin dirham dinarorinsa ya ɗebo su ba'adi ya ba da mana. Min dirhamihi, a samu ne ba da daga cikin dirhamominsa. Dinare, dirhami duk kuɗaɗen da ake bugawa a da, amma dinare sos ɗin shi daga zinare yake fitowa, gold, shi kuma dirhami daga azurfa. Kun fahimta? Sai ce min thawbihi, wani ya sadaka daga cikin tufafinsa, min sa'i burhi, daga tiya na aburo nashi, min sa'i tamrihi, daga tiya na dabinansa. Hatta kala, ya ce annabi na ta lissafa, a samu sadaka da kaza mana, a samu sadaka kaza, haka sai da manzo Allah ce walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne. Kala ya ce fa ja'a rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum cikin Ansarawa ya taho ya zo bi surratin, da wata alabe tashi, alabe yar jaka ce suke da ita wadda ake zuba kuɗi sai a zage da ɗan zare haka, ko kun gane? Wannan shine surra, za a zuba haka sai a zare haka. To sai zo da ita, kada kaffuhu ta'jizu anha, tafin shi yana kusa da ya kasa riƙewa. Kaga alaban tashi babba ce kenan. Gumma sai ce ma kai bal in ko bal ajazat, ya kasa riƙe wannan abin, sai ya riƙe ma igiyar wannan abin. Wannan bawan Allah ya zo da dukiya mai yawa kenan. Dan atura aka ce ya zo da dukiya daga cikin azurfa ce zo cike da wannan alabe din. Ya ce manzon Allah ga na gudunmuwar kenan. Ƙala sai ce sun mata ta ba annasu, wannan na yankawa sai mutane suka fiɗe, ma'ana mutane suka zo suka ci gaba da kakawa. Hatta ra'aitu kaumaini min ta'amin, sai da na ga kaumaini baho, kaman ka je ƙauye zaka samu wani baho za a ce zaka saƙa na kaba ana zube abinci a cikin shi. Kun fahimta ko? To wannan irin me sunan shi ne ma? Mun taɓa karatu ya me baho sanho ba? Yawwa, to ai ban san su, to shi nan ba san wannan Hausa ba. To wannan sanho dai sunan shi sanho, za ku ga saka da kaba ake haka. To kaumaini guda biyu sai da gansu mene min da'amin wa thiyabin, na abinci da tufafi. Hatta ra'aitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Jariru ya ce sai da daga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tahallalu, tana haske, ka annaha mudhahabatun, kai ka ce wata azurfa ce da aka yi mix ɗinta da zinare. Ina fata mata, ko kuma wani abu ne da aka yi design ɗin shi da zinare, zaga yana sheƙi haka. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau a cikin addinin musulunci, falahu ajruha, yana da ladan wannan sunna da ya sunnanta, wa ajru man amila biha ba'dahu, da kuma ladan duk wanda suka aiki da wannan sunna bayan shi, min gairi an yanqusa min ujurihim shay'un, ba tare da an tauye komai cikin ladadakin su ba. Wa ban sanna fil Islami sunnatan hasana, don da sunnanta wata sayyi'a, don da sunnanta wata sunna mummuna a cikin addinin musulunci, kana alaihi wizruha, zai kasance yana ɗauke da nauyin zunubinta. Kun fahimta? Wa wizru man amila biha min ba'di, da nauyin zunubin waɗanda suka aiki da wannan sunna bayan shi, min gairi an yanqusa min awzarihim shay'un, ba ta da wani abu ya tauye zunuban waɗannan mutane suka koyi da shi akan wani mummunan sunna din ba. Allah shi kiyaye. Sauran bayan na wannan hadisin sai Allah ya kai mu gobe, lokaci ya kure insha Allah ta'ala. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu da laifukanmu kuma duka Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatunmu na duniya da na kiyama gaba ɗaya. Allah ka sa janna mu koma, ka ɗaukaka wannan waje, ka tsare mu da tsarewar ka ya Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة.